Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi nazari akan separating funnel method. Wato wani hanya ne da ake raba mixture. Kamar yadda muke iya gani, this is a method used for the separation of two immiscible liquid. Wannan wani hanya ne da ake raba abubuwa dangin ruwa guda biyu waɗanda suka haɗu amma suka ƙi cakuɗuwa da juna. Mun gane ko? Suka ƙi haɗewa. Mun fahimta ko? To wannan hanya shine ake amfani ana raba su. Kuma wannan ya samo asali ne bisa ga nauyinsu. In nauyinsu ya zama ba iri ɗaya ba, ga su dai duka dangin ruwa ne amma nauyi ba iri ɗaya ba, to guda zai yi sama, guda zai yi ƙasa. Wanda ya fi nauyi zai yi ƙasa, wanda kuma ke da ƙarancin nauyi shine zai yi sama. Mun fahimta ko? Misali aka ce mixture of oil and water, kamar mai da ruwa idan sun haɗu. Mun sani dai dukansu dangin ruwa ne, amma kuma ga shi ruwa ya fi mai nauyi, to ruwa sai ya yi ƙasa, mai kuma sai ya yi sama. Mun fahimta ko? Yawwa. To shi wanga separating funnel method ɗin, kamar yadda muka ji sunan shi an ce funnel, yana da siffa ne kamar na kakaki, mazurari. Mun fahimta ko? To a ƙasan shi kuma inda yake da ɗan tsinin nan kamar na mazurari, sai ka ga cewa an yi wani abu kamar kan famfo a jikin shi wanda za a iya buɗe shi ya fita kuma za a iya rufe shi. Mun fahimta ko? To haka ake yi. Idan aka ɗauko wannan mixture ɗin, mai da ruwan, aka zuba su a ciki, sai a ɗan ba su lokaci kaɗan, can za ka ga sun rabu, ruwa ya yi ƙasa, mai ya yi sama. To daga nan sai a zo ta ƙasan nan sai a ɗan buɗe, sai ga ruwan yana fita a hankali. Can ko da za a ankara ruwan ya gama fita, shikenan sai a kashe shi, mai na ciki, ruwa kuma ya gama fita. Kun ga an raba su kenan cikin sauƙi. Mun fahimta ko? To haka ne ake raba irin waɗannan mixture ɗin. Kuma muna so ku masu kallo ku ba mu misalan irin waɗannan mixture ɗin a comment section. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.